Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM, suna na Fuad Omar. Kuna sauraron mu live, another open discussion game da abin da ke faruwa daga Niger. Wato akwai development. Generals nan wanda suka yi juyin mulki sun faɗi ma France wai suna da wani underground information kamar France tana da niyya ta kawo musu hari, wai kare France ta fara. Sun ba ta wannan warning, kata soma, kata fara, kuma wannan abin wai ba zai aiki ba. Sannan kuma tsohon shugaban kasan nan Bazoum na an gan shi for the first time, an nuna hoton shi, gashi nan yana nan captive an wannan sojojin da suka juye mulkin nan. Akwai Malam Bubakar, wato Musa Baba Post, yana nan tare da mu, ya explain muna wasu abubuwa, sannan mu jefa mishi wasu tambayoyi. Kuma development da ke faruwan ya bari mutane suna tsoro kamar kila daga Niger nan wani abu babba zai faru wurin nan, domin gashi na ECOWAS su kuma sun fara shirya sojoji da suka ce wai za su shiga daga Niger bayan sati ɗaya in ba an komo da wannan tsohon shugaban ƙasar nan in an dibiya shi kan mulkin ba, za su shiga wurin nan. Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, da sauran leaders in West Africa sun dace kan wannan wato matakin da za su ɗauka. Za mu ma dan wasan lama yanzu nan mu ci gaba da wannan discussion on Qibla FM. Malam Bubakar, muna ce maka salamu alaikum, welcome to Qibla FM.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, brother Fuad.
Ya kake, ya family?
To alhamdulillah, brother Fuad, family duka lahiya salau. Ina fatan kai ma family ka lafiya lau.
Mu ma muna lafiya, ina fata kuma family daga Niger kuma ana samun positive information wurin su ko?
A duka lafiya salau, muna samun information kowane lokaci, information suna zo mu akai akai.
To, a kan zancen Niger, mutanen Niger da West Africa da kuma Africa da duniya gaba dai, wato ana cikin damuwa, me zai yi faru daga Niger? Kowane rana in aka tashi shi a ji wata sabuwa. Gashi yanzu nan yau wato shugabannin wato Niger na sojojin nan, generals, sun issue wani strong warning to wato kasan France. Suka ce suna da wani intelligence da ya nuna kamar France tana da niyya kawo ma Niger hari, ta zo ta use wannan ƙarfi na wato military might ta reinstall wannan deposed leader, shugaban da aka cire shi, wai za ta zo da ƙarfi ta komo da shi mulki. Amma generals na suka bata warning, suka ce kata fara, domin wannan abin nan ba zai firgitar da su ba, kuma sun defend kasansu Niger. Kuma wannan abin da suka yi shi mutanen Niger ke so, suna sai kan bakansu. ECOWAS su kuma sun yi magana kamar da muka fada jiya, yau kuma sun nanata, shugabannin West Africa gaba ɗai suna sai kan bakansu, wai maza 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 a komo da tsohon shugaban kasan nan. Suna sai kan bakansu, bayan sati ɗaya su kuma za su shiga cikin Niger nan. Da wani magana da muke ji a Qibla FM, wai wannan shigan ECOWAS na inda ya kasance sun shiga Niger, to France ita za ta soma jejjefawa, bi ma'ana ta je ta yi wani strikes. In ta yi strikes nan, sannan yan ECOWAS su shiga da ground troops cikin Niger, su je su wato komo da wannan tsohon shugaban ƙasar nan. Banda wannan kuma, yanzu nan cikin Niger nan akwai sojojin Nigeria suna wurin nan fa. Ya kamata mu gane sojojin nan suna wurin nan, wanda yake wasu na ce sun take cover ne, wasu sun take cover, amma ECOWAS su suna da readiness su shiga Niger nan. Malam wato Bubakar, gaskiya ina wannan magana duka hankali na ba shi kwance, hankali na ba shi kwance, domin Niger ni ina kaunan Niger ƙwarai, domin na farko yan waye mu nake wurin, sannan kuma ƙasar mu ne kuma na Africa. In na ji ana wani bakan ga ban jin daɗi. Sannan kuma yanda ake cewa kamar France za ta zo da military strikes, ta zo ta wato komo da tsohon shugaban kasan, Regardless of position da kake ciki, wannan mutane talakawa su da su wahala. Sannan kuma ga ECOWAS za su shigo da sojoji bayan sati ɗaya. Sannan kuma ga mutanen nan da suke wurin nan cikin daji da suke fada, suke disturb zaman lafiyar Niger, su kuma suna na wurin nan. Wayan ga forces duka in aka hadu za fada Niger a wuri na civil war kenan. Malam Bubakar, me ka fahimce game da wannan latest development? Go ahead.
To, Malam Fuad, Allah saka maka da alkhairi da wannan development da kai. Bayani da kai a game da cewa lalle shugaban France Macron hankalin shi ya tashi, dole hankalin shi zai tashi. Hankalin shi zai tashi saboda Niger, in ka ɗauka geopolitically, geostrategically, is very very important to France and to the entire Western country. That's why ka gani sun tada hankalinsu fiye da waɗansu event da suka faru a can baya. Ka gani, shi yasa duniya ta ɗau zafi, saboda sun san abin da ke nan Niger. Sun jima suna sace arzikin Niger. To a yanzu Horon shi tana gani ko za ta koma cikin halin ha'ula'i, tunda sun san energy supply kinsu ya kusa ya ƙare, saboda dama su suke ba su energy. In ka ɗauka duka uranium da suke samu, Rasha ne. Rasha ta hana, Canada da Rasha da Kazakhstan, waɗannan daga nan da suke samu, sai na Niger da suke samu, inda Niger tana cikin manyan ƙasashe na duniya waɗanda suke producing kin uranium. Uranium kin Niger, 'yan Niger tun da independence har yau ba su taɓa cin moriyar arzikin su. Kullum a cikin wahala ake. Faranshi ita ke zuwa ke sace mu arzikin ƙasa, kuma ƙasar mu an barta cikin talauci. Mun jima a cikin kangi na wahala. To me yasa, tunda sun ce ƙasa ce matalauciya, suna raya cewa a duniya ita ce ƙasa ce ta ƙarshe, to me kuma tunda ƙasa ce da bata da arziki, dan me hankalin su zai tashi in an ce su fita su bar ƙasar? Kenan mutane ya kamata su yi nazari, mutane ya kamata su yi nazari a game da wannan. Niger is very important geopolitically and geostrategically. Center ne na arziki wanda akwai shi kuma na control na Afirka. In ka ɗauka Niger tana boda da Algeria, tana boda da Libya, tana boda da Mali, tana boda da Burkina Faso, tana boda da Nigeria. To in aka tarwatsa Niger, an tarwatsa Afirka.
Da Benin.
Kenan yanda suka ma Gaddafi, haka ne suke so su zo su yi a Niger, su tarwatsa Afirka gaba ɗaya. Tunda an tarwatsa Libya, to ana so za a zo a tarwatsa Niger. Don haka 'yan Afirka su shiga cikin taitayinsu, musamman 'yan Nigeria da Tinubu shine shugaban ECOWAS. Ku ja kunnen Tinubu ya hudda hannun shi daga ciki, ya hudda, musamman 'yan arewa, 'yan arewa, Hausawa na arewa, ku mishi warning, a dear warning against any kind of strike against Niger, saboda it will destroy the entire country, the entire Africa will be destroyed. Kenan da haka shi Macron iya so ya yi using kin su 'yan CEDEAO ne, 'yan ECOWAS, su je su yi wannan aiki na a ta'asa a cikin Afirka. In Afirka ta tarwatse, Tinubu da duka 'yan Afirka suna ciki. In Niger ta tarwatse, Nigeria ta tarwatse. Don haka ku tashi, ku tashi 'yan Nigeria, ku huto ku yi march, ku ce you are against any kind of strike against Niger. Niger da Nigeria duka ɗaya ne. Kuma Tinubu kenan shi baya da asara, tunda shi tsohon ɗan Biafra ne. Kenan in tsohon ɗan Biafra ne, ina ruwan shi da Niger, tunda Niger da Arewa duka ɗaya ne? Kenan 'yan Najeriya, kusan da wannan, kusan da wannan. In aka tarwatsa Niger, Nigeria ta tarwatse, musamman Arewa. Shi tsohon ɗan Biafra ne da aka yi smuggling kin shi, aka hudda shi, Tura suka yi smuggling kin su 'yan Biafra. Suka so su yi ƙoƙari su yi wannan, Niger ta kiya a kai ma Nigeria attack. Niger ta taimaki Nigeria a Biafra. Kenan a yau kuma 'yan Nigeria, ku tashi ku goya ma Niger baya, ku goya ma sojojin Niger baya, ku ce ba ku yarda ba da duk wani strike da za a yi against Niger. Ku gaya ma Tinubu, ku ja kunnen shi, ku ja kunnen ECOWAS, ku ja kunnen 'yan Najeriya. Wannan saƙon da nake aika ma 'yan uwana na Najeriya, 'yan arewa musamman, ku tashi ku shiga cikin taitayin ku, ku shiga taitayin ku. Daman kun ga matsalolin da gare ku a ƙasar ku. Kuma shi har yanzu Tinubu a cikin matsala, a har yanzu suna kotu da shi da Atiku. Har yanzu election da aka huce suna cikin kotu. Demokradiyya babu ita a Afirka, babu. Zalunci ne yawa a Afirka, zalunci ne yawa a Afirka. To ya gyara gidan shi kafin ya zo gyara Nijar, ko zo kawo strike ko kamun tashi hankali. Horon shi suna so su yi using kin ECOWAS ne saboda su bugi Nijar, tunda su kaɗai ba za su iya buga Nijar ba. Dama aka ce da ɗan gida ake cin yaƙi. Kenan sai sun samu daga cikin mu wanda suke the coward, waɗanda suke mutane manahukai daga cikin mu, za a yi using kinsu a je kuma mu kashe junanmu tsakanin mu da junanmu, mu 'yan Afirka. Kowace irin matsala ce tsakanin mu, mu 'yan Afirka muna iya mu sasanta, amma mu hudda Turawa daga ciki. Kenan shiga ECOWAS ita ce za ta sa Horon shi ta shiga. In ECOWAS bata shiga ba, Horon shi ba za ta shiga ba, saboda chart na United States ya hana Cikin United States ya wannan United Organization na ONU ya hana duk wata ƙasa sovereign country ta je ta yi attacking wata sovereign country. Kenan France sovereign country ce, Niger sovereign country. Kenan in har ba su samu ba wani daga cikin mu, su Faranshi ba za su iya ba kai ma Niger attack, ba su iyawa, saboda ƙasar mu ce, mun ce su fita su bar mu ƙasar mu, shikenan. Wannan iya cikin bisa kan dokoki na Majalisar Ɗinkin Duniya. Ba za su iya ba kai mu attack sai in ECOWAS ta fara. In ECOWAS bata shiga ba, kenan su ba za su shiga ba. To ka gani, kenan ECOWAS suke so yanzu su tursasa su musu wannan aikin, sai su using kin wanda suke cikin France, gashi da suna wanda suke sojoji wanda za su yi wannan camouflage su shigo, Légion française, wanda su ne ake so a yi utiliser, sai su tahi su shiga cikin kamar ECOWAS, ne so daga ba su zo su kai ma Niger attack da sauransu. Amma sai ECOWAS ta bada hanya, sai ta buɗe hanya. ECOWAS kuma yanzu a raba take. Kaga Guinea ba ta cikin ECOWAS, ta huta. Kaga Mali, kaga Burkina Faso, kaga Niger, ƙasashe diya ba su cikin ECOWAS, ba su ciki. Kuma wanda suka tura yi mediation shine dan gidan Idris Deby, shi ma bai cikin ECOWAS, kuma shi ma soji ne, soji ne wanda shi ma kamar ku ne ya kawo shi iko, yayi ya kashe da yawa 'yan ƙasar Chadi, wanda lokacin nan don saboda shi ya zama a bisa kan iko. Kaga babu demokrasiya a can, babu demokradiyya kenan. Ƙasashe diya da babu demokradiyya, dan me horon shi bata yi ba magana? Saboda su waɗannan su tana tatsar su yanda ta ga dama musu magana, kenan babu ruwan ta, ta kawar da kai. Amma duk ƙasar da ta kiya take so ta koma bisa kan turbarta, ta sama ma 'yan ƙasar ta 'yanci, to horon shi bata san wannan, horon shi bata san wannan. Kenan ECOWAS mu su ne muke basu, muna basu biyar warning. Tinubu, 'yan Najeriya, 'yan Arewa, ku tashi ku huto ku ce kuna zanga-zanga a game da cewa a kai ma ƙasar Nijar hari. Tinubu ya shiga cikin taitayin shi, 'yan ECOWAS su shiga cikin taitayin su. Wannan matsala ce da ta shahi Nijar da 'yan Nijar, ba ta shahi 'yan ECOWAS ba. ECOWAS so nawa aka zo ana nan, gashi da suna human right da sauransu, ababe na human right da suke samu ana violating kinsu, ba su fito suka yi magana ba. Sai an za su zo su yi magana, to su shafa ma mutane lahiya. In suka shiga su za su dama al'amari. Kuma in Nijar aka yi attacking ƙinta, Najeriya ta tarwatse, duka ƙasar Afirka ta tarwatse. Don haka su komo, su ɗan Afirka ne, su komo, su ɗan Afirka ne. Macron su shafa mishi lahiya.
Malam Bubakar, wato akwai wani maganar da ka yi, ka ce in wato ECOWAS ba ta soma ba, France ba za ta yi ba. Amma wannan maganan ga ya shige min duhu, ban sani ba ko akwai bambanci. Muka duba daga Ivory Coast, ECOWAS ba su da sojoji wurin ba, amma France ta je ta kai hari lokacin da Alassane Ouattara da shi Laurent Gbagbo suka samu matsala. Ai gashi na example kenan. Me yasa daga nan ganga ce in wato in ECOWAS sun tafi sannan France za ta je wurin nan ta strike? Na'am.
Eh, wannan ya sha bambam. Abin da ya faru a Ivory Coast, Cote d'Ivoire, ba ɗaya bane da na Niger. Shi Ivory Coast election ne aka yi, democratic election aka zo aka yi. Alassane Ouattara shi ce election, shi kuma Gbagbo ya ce ba zai sabka ba, ya yi declaring kin kanshi a matsayin na president, ko ba gane ba? Shi kuma Alassane Ouattara 'yan ƙasa suka ce shi suka zaɓa. To ka gani kenan, shi Alassane Ouattara shi 'yan ƙasa suka kawo, he is a democratically elect president. Shi kuma wancan he is not democratically elect. So that's why is two situation, two different situation, ko ba gane ba? Ba ɗaya bane da na Niger. Ba election bane aka yi yanzu wani ya ci, wani ya ƙi sabka ya bada iko. Shi wannan Gbagbo an yi election ne an kaɗa shi, ya ƙi sabka, ya ƙi sabka, ce ba zai sabka ba. Kuma 'yan ƙasar Cote d'Ivoire, Ivory Coast, su suka fito suka yi march in support of Alassane Ouattara, ko ba gane ba? Suka yi kiran Faranshi, su suka kira Faranshi suka ce ta zo ta yi intervene, in ba haka ba Gbagbo ba zai sabka bai bari iko. Su suka kira Faranshi. Mu kuma Niger mu muka kira wasu? An mu kira su ba. Kaga kenan, kaga ba ɗaya bane, ko context ba ɗaya bane.
Ka ce ba ɗaya bane, amma wato wannan gwamnatin da suke kan power yanzu nan, na su General Abdulrahman, suka ce wai suna da information kaman gwamnatin shi tsohon shugaban kasan da aka cire shi, wato President Mohammed Bazoum, wai suna da information kamar su suka gama France ta kawo harin nan. Suna da wannan information nan. Shi yasa wasu sun ce kaman tun da su ne elected government wanda mutanen suka zaɓa, in sun ba da France ma sun ce su zo ne, kamar France ta doki wannan basis ma ta shigo da shi, tun da according to United Nations da EU wai suna recognize President Mohamed Bazoum as the wato elected president of Niger, kuma shi ne shugaban ƙasar nan, ba wanga general gaba. To kana kaman je general bai da recognition, a sun su shigo kenan, an ce France ta samu green light ta shigo kenan, ko ba haka ba?
France ba ta da wani green light da za ta shigo, ba ta da green light ko guda da za ta shigo. Kuma cewa shi Bazoum shi ya kira ya ce horon shi ta zo, wannan ba gaskiya ba ne. Bazoum shi yanzu ina yake da wannan kin ikon da zai fito wani wanda ya ce wai har a ce ma wai horon shi ta shigo? Shi ai lahiyar shi yanzu yake nema a kuɓutar da lahiyar shi, ba wani abu ba. Kuma wannan duka maganganu ne na Western media da France da sauransu, duka waɗannan maganganu ne na gawan shanu, ba wani abu ba ne, kawai shirme ne, duka cikin barazanar su ce. Wannan duk mun san da shi cewa a wane ne kaza kaza kaza, banza ne, wannan shirme ne. Wannan Bazoum ba yanda za a yi a sake shi, kuma France ba ta da wani power, ba ta da iko, ba ta da wani inci da za ta shigo cikin Niger ta yi strike in ba ECOWAS ba ta fara. ECOWAS kama yanda na gaya maka su ne ake so a yi using kenan, su France zo su yi gashi da suna air strike, ko ba gane ba? In suna air strike, su kuma ECOWAS a using kinsu on the ground kenan. Yanzu daga ƙarshe dai in aka zo duk wani abin da ya faru za a yi ECOWAS ne, ba France ba ne. Kenan using kin ECOWAS ne suke yi.
Bi mana Su yan France sun ce su ba su shiga ƙasar ba, ba su shiga ga na'am.
suna using kin ECOWAS ne. A ta za su ba su shiga ƙasar ba, ta za su ba su shiga ba, ta za su yi ba mu ba muka kashe zoman. Dubarar da za su yi yanzu in ECOWAS ta shiga, mu yanzu barakar da muke so mu liƙe shine kiran da nake ma 'yan Najeriya da Tinubu shine shugaban ECOWAS. 'Yan Najeriya su za su ba mu goyon baya, su za su ba mu haɗin kai, su za su tashi su kama ma Nijar, su nuna ƙawantakarsu da 'yan uwantakarsu da su da 'yan Nijar, su nuna cewa ba su yarda ba duk wani abu da ya samu Nijar, to Tinubu kai za mu kai ma hari, ECOWAS ku za mu kai ma hari. Nijar 'yan uwanmu ne, ku bar su can, za su sasanta, komai zai komo normal da sauransu. Amma a yanzu in ECOWAS ta shiga, wallahi Afirka ta tarwatse. Kar su saki su shiga, saboda su ne ake so a using, ana so ne a using kinsu. ECOWAS za a sasanta daga baya a komo turba ta demokradiyya, tunda demokradiyya ne suke ce a dawo ko da sauransu. Demokradiyya hannun 'yan ƙasa take, hannun 'yan ƙasa take. Kenan 'yan ƙasa ga abin da suka ce suke so. Inda kamar 'yan ƙasa sun zo sun ce sai Bazoum, sai an maido Bazoum, kenan a lokacin nan ECOWAS tana iya magana ta ce tunda 'yan ƙasar Nijar ga korafin su, Bazoum suke so a maido. To 'yan ƙasar Nijar ba sa so a maido Bazoum. To kuma dan menene inda demokradiyya ne kuma har za shigo?
Yau ranar Litinin ga wato kaga cikin manyan sojojin da suka juya mulki akwai ɗayan da yake ina ce ka san sunan shi, sunan shi Kano wato Ahmadu Abdurrahman, wato shi na
Abdurrahman, Colonel Ahmadu Abdurrahman.
Shi kuma ya confirm, ya ce kaman wai the toppled government sun authorize France ta zo ta attack presidential palace nan ta free Mr. Bazoum. Wai suna ya confirm wannan intelligence nan. To shi wato Bazoum kuma gaskiya an nuna shi, hoton shi ya fito yanzu gashi nan, yana nan yana murmushi lokacin da shi president na Chad ya kai mishi ziyara.
Na Haka ne.
Chadi. Muhammad kenan ko ya je da ziyara.
Muhammad.
Debi ya gan shi wurin nan yana murmushi, shi yasa an samu confirmation da yana nan daga presidential palace nan. To yanzu Malam Bubakar, me suke jira yanzu ga su wannan wa generals ga me suke jira? Domin ga shi sun riƙe shi tsohon shugaban ƙasar yana cikin palace wurin nan. Me suke son su using shi for? Me suke neman su?
A'a, ai wannan ai iya cikin military secret, su sun san abin da suke yi, ka gane? Sun san akwai manakisa, sun san akwai magana ƙasa ta horon shi da sauransu, amma sun san in iya nan gurin horon shi ba za ta yi ba ta shigo, ko ba gane ba? Sun san horon shi ba za ta yi ba ta shigo. Sun san in suka ce in su smuggling shi ko in su abubuwa, ana iya a using kin waɗanda suke coward among us, ko ba gane ba, su ka confusion a cikin abin. To shi yasa sojawa dai kudeta in aka yi shi a Niger, duka a yawancin lokaci daman ana sa shugaban kasa ne a tsare shi, ko ba gane ba? Haka ake yi a tradition, ko ba gane ba? Kenan wannan it's not new, it's not new, ko ba gane ba?
Strategy ne suke yi kaman leverage, na'am.
Eh, leverage ne, leverage ne, tunda a yanzu situation kin kudeta kin wannan da aka yi da na can baya ba ɗaya ba ne. Yanzu abubuwa sun wannan sun taɓarɓare ne, ko ba gane ba? A cikin Afirka sun taɓarɓare a cikin Afirka. Wannan military base presence kin nan nasu ya damu 'yan Afirka, ba sa so, ba sa son su a ƙasashen su. To kenan yanzu hanyar da za a yi ne saboda wannan makircin nasu, ka gane ko, mu samu mu ga hanyar da za mu yi a huta daga cikin crisis kin wannan. Kuma kamar bayani da kai wancan, haka ne, akwai intelligences da muka samu na shi wancan kamar colonel kin nan da ka ba da labarin shi, wanda shi ya yi authorizing, ya ce, ka gane ko, a zo a yi strike ko a je a huddo Bazoum, ko ba gane ba? Kuma da wani daga cikin minista wanda yake interior minister ne, shi ma ya rubuta wasiƙa da cewa Lalle suna kiran Faranshi ta zo dan a samu a huddo Bazoum. Waɗannan duka makiya ƙasar Nijar ne, kuma waɗannan sojoji za su sa musu hannu. Ina ga an fara damkar su ma, an daddamki da yawa daga cikin su. A information da na samu a yau, an kama fiye da mutum 130 cikin rank cikin waɗannan tsohon government wanda aka hambare, kuma ana ta neman su duka, za a kakkama su. Mu duk inda suke a nan nemo su a kakkama su. Kuma shi ma Bazoum nan da 'yan kwanaki za su san menene zai faru duka da sauransu. Amma mu muna ba da a dear warning, a dear warning to Macron and to ECOWAS, su kiyaye, su yi hankali, saboda wannan abun na gana du'uzu.
Kana cewa ka gani military government na su kuma sun ce wai kada a kuskura a kawo wannan harin da. To bayan sa ECOWAS sun ce sati ɗaya suka aje fawo, yau muna magana ga sauran kwana kamar 4 sati ɗayan ya cika, wai za su kawo hari daga Niger. In aka waye gari shi zamana ECOWAS sun zo sun kawo hari, France kuma tana airstrikes wurin nan, me kake ya kake gani, za su rescue tsohon shugaban kasan nan successfully, ko dai a'a wannan abin nan ya backfire, bai kawo ni alheri? Ya kake ga abin zai play out?
Ba zai ka alkhairi ba, saboda ba yanda za a yi France ta ce ta zai ta yi air strike, ka gane ko, wai ta huddo wai President Bazoum, ba wai su soja sun kashe President Bazoum ba. In dai suka ce air strike za su yi, to Bazoum ya mutu, su sa a kansu Bazoum ya mutu. Suna air strike, Bazoum matacce ne.
Me yasa ka
Dan haka me yasa na faɗa haka? Wasu sojoji za su yarda ne su zo su yi handling haka nan without a fight? Kenan na farko abin da za su yi, kashe shi ne za su kashe shi za su yi mana, tunda su sun san yaƙi ne yanzu ake yi ko kuma yanzu kenan Bazoum kenan he is responsible kenan. In dai har iya san ƙasar shi Bazoum, yanzu sojoji abin da nake so da su, su sayo shi ya zo ya message ya ce he is against any kind of strike against his own country. If he is a good patriot, abin da ya kamata inda shi ɗan kishin ƙasa ne na gaske, sojoji shawarar da nake basu, su huddo Bazoum, su sa shi a kawo gaban talabiji ya gaya ma horon shi, kada ku saki ku yi attacking kin Nijar, saboda ƙasa ta ce, ina son ƙasa ta, sai dai yawo kuma ku koma baya, ku sha daga baya. Don haka ma sulhunta tsakanin mu da ni da sojoji na ƙasa ta. To wannan shi zai kawo mu alheri a ƙasa, kuma shi ma Bazoum shi ne zai kawo mishi alheri da ƙoshin lafiyar shi da duka ɗan ƙasar Nijar, da kwanciyar hankali ta dawo a cikin ƙasar mu. Sojoji su kawo Bazoum ya gaya ma horon shi, ya gaya ma sai dai yawo, in dai saboda shi ake yi, to shi ya yi saranda, ya ba da mulki ga sojoji, magana ta ƙare. Wannan ita ce magana.
United States of America kuma su kuma sun join wannan sati ɗaya, wato wannan warning na sati ɗayan na su kuma sun play role. To yanzu kaga abin da ke faruwa daga wurin gade, wato wani abu ne da zai yi da zai bai yin daɗi in dai wani fada ya tashi wurin nan, domin civil war bai gyara ƙasa, yana bata ƙasa ne.
Bai gyara ƙasa mana, ya bata ƙasa mana.
Yana bata Sosai.
ya bata ƙasa mana.
Ke sa ba wani abu da ne da yake mutum ya kamata ka yi fata a yi daga Niger ba, ko ina ne duniya.
Allah
na cikin wato garuruwan mu cikin Afirka ce ɗaya za a yi wannan abin na Niger, ba alkhairi ba, ba mu fata a yi wannan fadan nan. Amma ka duba wa'anga deadline da aka bayar nan duka, akwai indication kamar yadda kai magana tun farko, ni kuma ina ra'ayi da kai, in ECOWAS ba ta ba da haɗin kai ba, France ita kawai ba za ta yarda ta ji ta yi ba, ba ta yi.
Amma ba za ta kawo ba.
Eh, gaskiya wannan shi gaskiya ne. Amma in ECOWAS, domin kaga akwai wani abun da yake in ECOWAS ba ta ba da dama ko ba ta yadda da abin ba, wasu other major powers nan kamar su Russia da China da sauransu za su ce kamar kun je kuna interfere cikin affairs wasu mutane wani wuri ba da izinin su ba, a nan kuma kuna ce kaza kaza. Shi yasa ya look wani abin bai look good. Shi yasa in ka samu izinin wannan ECOWAS nan, yana baka dama ka shiga ka je ka use force. Amma muka duba daga wato Mali, kaga hakan ga an ce an yi, daga Guinea an ce an use force, ina ne garuruwan daga sun, amma ba use wannan force ba, banda daga Ivory Coast dai da yake an use force. Kamar da kai maganan nan, wannan ya sha bamban, domin wannan election ne aka samu wanda ya ci aka hana shi mulkin nan, shi yasa aka shiga domin a ji a sa wanda ya cancance ya yi mulkin na according to wato results na. Ga wani magana da muke ji, Malam Bubakar Musa, wato Papa Post on Cable FM, ni kuma suna na Fuadu Umar. Wani na gaya mini wai fadan da ake daga Niger, Sojojin nan akwai wasu kabilu da suke supporting su da wasu kabilu kuma da ba su supporting su. Wasu wai Hausawa da Zabarmawa, akwai wani wato siding da yake an pick. Menene gaskiyar wannan maganan nan? Ina son ka gaya muna, kai ka san politics na Niger da kyau. Na'am.
To ai wannan kasan a kowane lokaci shi nasara na mulkin mallaka in ya tashi ya mallake ku, abin da zai fara kawowa shine division, ko ba gane ba? Eh, divide to conquer, ko ba gane ba? To shine abin da nasarar mulkin mallaka ake a kowane lokaci, saboda mu Afrikawa an ɗauke mu kamar dabbobi, ko ba gane ba? An ɗauke mu dabbobi, sai mu zo mu kashe kanmu, mu ci junanmu ne. So a lokacin mu su ci birin su ba babbaka, saboda lokacin da hankalin mu zai ɗauku a wajen muna yaƙa junanmu, su kuma suna can suna sace mu arzikin ƙasa. Kamar a gama Bazabarme ko da Bahaushe ko da Buzu ko da Balarabe ko da Babarbare ko da sauransu da Hulani da gare mu da sauransu. To an yi ta yin wannan yunkurin a can baya dan a sa wannan kabilanci a cikin Nijar, amma bai yi succeeding ba. Nasaru sun yi yunkurin wannan a sa, bai yi succeeding ba. Kuma daga baya su nasarun su suka yi using kin na farko rebellion da aka fara a Nijar, ita ce Tuaregs rebellion, wanda suke kabilu ne na Tuaregs. Ka san Tuaregs ai ko?
Mutanen desert desert nan ko?
Buzaye. Buzaye wanda suke buzaye wanda suke kamar jajayen fata yanzu, wanda suke kamar yan ɓangaren Larabawa da jajaye kamar irin su Bazoum, ko ba gane ba? To akwai su a Nijar. Nijar muna da buzaye, muna da Larabawa. To yanzu shine sai a riƙa nuna cewa a ku yanzu gashi nan ana against ethnic group kin ku ne, kamar yanzu gashi dan saboda kamar sai a maida magana yanzu yaƙi ya koma na ethnic group kenan, su nasaru su samu su tarwatsa ku ta yaƙi. To a Nijar mu wannan kabilanci hakan ga an huce shi a yanzu. Babu buzu, babu Balarabe, babu Bazabarme, babu Bahaushe, babu Babarbare, babu Bayarabe. Duka Nijar muna da waɗannan kabiloli, ko ba gane ba? In ka ɗauka kabilolin mu duka suna da alaka da ko ina. Yanzu kaga in ka ɗauka Burkina Faso Gurmawa ne, a Nijar akwai Gurmawa, ana gurmanci. In ka ɗauka Mali da Nijar kusan duka ɗaya ne, akwai bugaje a Mali, akwai bugaje a Nijar. To wannan bugajen su horon shi ta so ta yi using saboda a su tarwatsa Mali da Nijar, ko ba gane ba? To bugajen daga cikin su akwai biya waɗanda ba su da wannan kabilanci kuma sun gane, kuma su suka fito suka yi ta magana na a nemi a haɗa kai kan waɗannan nasaru su raba mu. Sai nasaru su zo su nuna musu bambancin kabila, suke ku jar fata ne, su baƙaƙen fata ne, ya za a yi koyar kaza kaza. To da yawa Afirkawa wannan kansu ya waye, babu wani baki babu hori. In dai kai dan Afirka ne, yawancin su duka a Nijar tare aka tashi, babu buzu babu bala. Muna da Laraba a Nijar, muna da bugaje a Nijar, muna da kaza. To amma shine yanzu ake nema kuma yanzu sai a maida kallo sama, sai a maida wannan na kabilanci. To shine wannan barakar da suke so su buɗe, amma babu kabilanci yanzu. Wannan babban kabilanci irin wannan a Nijar babu shi. Wannan duka za mu zo mu gyara wannan abubuwa. Eh.
Malam Bubakar da wanda kuke sauraron mun Cable FM, suna na Fuad Umar. Malam Bubakar, na ji wani maganan da Wagner suke yi, wato suka ce wai suna congratulate waɗanda suka yi juyin mulki kuma suna tare da su. Sa'an nan kuma shugabansu na wannan group na Russian nan wai suna nan ready in aka ba su wani assignment, wani aiki, su zo Niger, su zo su taimake gwamnatin ya restore order daga Niger, kuma wato abin da ake yin da bai kamata ba duka su hana, suna nan ready. Wangan ga wasu suka ce su kuma sun gan hanyar samun kuɗi kenan, domin ana biyan su ne su zo su shiga garuka cikin Africa. Wannan abin in dai an ce wasu su shigo su zo su yi aiki, wani ɓangare ya invite su, to ina dalili wani ya yi fushi kamar wani ɓangare kuma sun invite kuma Friends su kuma su shigo? Wai inda an ce ECOWAS ko wani Friends kada shigo, musamman Friends, domin ECOWAS an ce wai West Africa ne, amma Friends an ce ka ta shigo domin ta zama wani foreign influence ne ko interference ne. Ina dalili a entertain wanga group da yake Wagner da yake duniya an classified su kaman yan ta'adda ne? Ukraine suna wato barna, sannan daga wato Central African Republic wurin nan kuma da aka samu wani rashin zaman lafiya, an samu wato wasu information da ke bai da kyau game da wannan Wagner nan. Wani suka kama mutum suna yayyanke maka yasa hannunka ne.
Su torture ka, su baka wuya. Wangan ga aka ce duka inhumane. Wai me yasa ake ma consider irin wannan mutane su zo wato daga Niger, shi a ce kamar France da sauran wato powers ka su zo? Wai wannan wai kamar hypocrisy na cikin wannan abin nan. Na Malam Bubakar.
Babu hypocrisy a game da wannan bayani da aka yi. Kamar yadda na ce maka, ai yanzu this is a geopolitical and a geostrategical game, ko ba gane ba? A cikin wannan game kin kowanne iya kawo irin dalilan shi. Yanzu su da suke cewa a wai dan me za a ce Horon shi ba za ta zo ba? Horon shi shekarar ta nawa? Ya kai shekara 60, fiye da 60 da take cikin Afirka, musamman ƙasashen da ta rena. Sauyin mi ta kawo musu? Yanzu ka ɗauka a ƙaramin misali da zan baka, yanzu Ghana da Nigeria, ku da ba horon shi ta yi ta muku mulkin mallaka ba, ai ta ba ku self development ne, kuna economy kinku, ba ta interfering cikin politics kinku da sauransu. Shi yasa kuka ci gaba. Shi yasa Ghana da Nigeria suka ci gaba a bisa kan economy da sauransu, saboda Ingila ba ta shiga musu, ba ta musu katsalanda a game da harkokinsu na siyasa, ba ta ce ga wanda ke so zama shugaba ko kaza kaza. Ba kamar horon shi ba ne. Horon shi ita duk wanda ta rena to ta tsaya tun da ta ba su wannan incin kai ba, ta ba su incin kai ba, sunan ta ba su ne amma ba ta ba su ba, tana tare da su. Ta ci gaba take musu neo-colonialism, don ka wanda ana nan ana ci gaba imperialism da sauransu duka shine ta ci gaba take musu, tana musu imposing kin will kinta ne duka a bisa kan economically da sauransu, politically da sauransu. Ko wani constitution kin mu yawanci constitution ne wanda yake da alaka da constitution kin France, a can aka bubbugo su da sauransu. Dole sai mun sake tsari, bayan da za a yi wai reality kin mu da na France su zama ɗaya, dole reality kin za su sha bambam. Kuma yanzu zancen Wagner da ake yi, Wagner waɗannan su babu ruwansu, su kamar contract ne, contractual ne, ana hayar kinsu ne a ba su wannan aiki, a ce ga aikin da za ku yi. Amma ba zancen wai kamar su a ce wai harkar wai colonization ne, su zo su yi su muni imposing ke abin da suke so. A'a, contract ne zan ba su, tunda an ce akwai ɗan ta'adda, ɗan ta'adda wa suka ka ɗan ta'adda? Horon shi ita ta kama ɗan ta'adda da sauransu, saboda su yi justifying kin presence kin su bisa kan kasa cikin ƙasashen mu. Dole kenan sai sun kawo wata matsala wadda za a nemi taimakon su kenan. A lokacin sai su ce ai ku kira mu. Horon shi makirai ne, turawan mulkin mallaka makirai ne. Yanzu wannan Wagner da ake cewa ba ɗaya ba ne da horon shi. Horon shi ita mulkin mallaka ne take mu. Ita Wagner ba wani wannan ba ne, kawai kamar hayar ne za a yi a ce musu ga aikin da muke so na yan ta'adda, ku zo tunda kuna da technology, kuna da komi da intelligence da sauransu, kenan sai ku riƙa mu tracking kinsu da sauransu. Shekara fiye da 13 da horon shi take nan, military base kinsu suke Niger. Akwai Italian military base, akwai German, akwai American, akwai wani ne, akwai Canadian, akwai wani ne, duk wani military base akwai shi a Niger. Ƙasar da aka ce talakal kasa ce, aka ce duk duniya ita ce ta ƙarshe, to me ya kai su can? Dan in gwada maka geopolitically and geostrategically Niger is very important, ko ba gane ba? To shi yasa duniya ta ruɗe, duniya ta ɗauki wuta, ko ba gane ba? Ta ɗauki wuta kenan. Yanzu this Western power who control Niger control Africa, ko ba gane ba? So that will be a fight, ko ba gane ba? That will be a big fight, ko ba gane ba? Russia, China and the Western country, ko ba gane ba? China tana Niger, ko ba gane ba? Daman ba yau ba take Niger, su suka hudo mu oil kin mu. Tanja Mamadu, Allah ya ji karan shi, shi kawo China. Western power suna nan, ba yau ba ai Tanja ta nema a hudo mu mai suka iya. Horon shi tana so sai lokacin da take so za a hudo mai a Niger. Niger tun da aka gina Niger akwai mai. Yanda Nigeria take da mai, haka Niger take da mai. Kasa guda ce aka raba. Duk wani arziki na Nigeria akwai shi a Niger. Har akwai ma arziki da akwai a Niger babu shi a Nigeria. Uranium kaga Nigeria ba su da shi. Nigeria ba su da uranium. Ka gani, Niger tana da uranium, kuma uranium kin nan na Niger shine ita ce kasa a duniya wadda take manyan ƙasashe in ka hudda da Rasha da Canada da Niger su ne gaba. Rasha, Canada, Kazakhstan, Tajikistan da Niger, waɗannan su ne manyan ƙasashe na duniya masu uranium. Uranium da shi ake komai, duk wani abu, nuclear bomb, wane ne, energy da sauransu. Yau Niger ya kamata a ce muna da gashi da suna central nuclear, muna da namu na komai da komai na energy kinmu. Za mu yi supplying kin duka Africa da energy. Kenan wace ƙasa za ta yi arziki? Wace ƙasa za ta yi Niger arziki? Kuma kuɗin da ake sai da uranium kaga a duniya, kaga ana sai da shi ne kamar 27 mil muke sai da horon shi take saya a gurinmu, kamar in dollars I will say maybe they buy the uranium 20 or maybe $40 suke sayen shi. To amma a kasuwar duniya uranium iya wajen $200 ake sai da shi, kamar ɗan ƙaramin shi, ɗan gram kin shi $200. Mu kuma faranshi ta saya a $40. In ya so ita sai ta je ta sai da ma duniya, ta sai da ma Europe na energy kinsu da sauransu. Ta saye shi a dala 40 a gurinmu, ta je ta sai da shi wajen 200 na dala.
To ka gani, suna zaluntar mu kenan. Tun da korarsu za a yi, in aka kore su, in Wagner ta zo da sauransu, arzikin ƙasar mu za mu yi nationalizing kin shi ne, za mu maida shi national da sauransu. Kenan duk wanda zai zo, contract ne za mu baka, amma a horon shi ba ta yi wannan, ita ta ɗauke duka da komai da komai a hannun ta yake. To wannan shi yasa horon shi Macron zai yi jan ido, ka gane ko? Ya ga horon shi ta shiga cikin ha'ila ha'ula'i. Ita kuma Rasha a yanzu ba za ta yarda ba. Rasha yanzu in muka kira ta ba da gudu ba za ta zo. Ai kasuwanci ne, ba wani abu ba. Ga abin da nake da za mu kasa ne, ba wai za ku zo ku colonizing kinmu ba ne. Kar ku sa akan ku dan mun kori horon shi. A'a, yanzu mu independence muke nema na kanmu. Da haka kuma in kuka zo, ga sharaɗuɗɗukan da za mu baku, tunda Rasha ba a taɓa colonizing ki wani ƙasa ta Afirka. Kenan da mu da su mutunta juna ne za a yi, ƙasa da ƙasa ce, ba wai masu wanda aka mallaka da wanda suke mallaka ba ne. A'a, wannan ta ƙare.
Interesting. Mun duba abin da zai ke ciki duka, mun kawo muku more update, domin France dai su ba su karyata ko suna da niyya su zo su kawo hari daga Niger ba, ba su kuma ce gaskiya ba ne ko karya ba ne. Amma foreign minister na France ta yi magana, wanda ina ce sunanta nan da ake kiranta foreign minister su Catherine wato Colonna, ta ce wai interesting da French take da shi wurin nan, ta kiyaye mutanen French da ke cikin Niger da kuma properties na French. Wai wannan nan ba za ta yadda wani ya yi wasa da su ba, amma ba ta deny ba ko to ta ce kuma gaskiya ba ne. Wannan ya ba da bin nan kamar wani guessing game ne, amma muna duban situation da mun baku update nan duka right here on Qibla FM. Malam Bubakar Musa Papa wato Post, kai kuma muna maka godiya da ka zo ka join mu on Qibla FM. Muna ce maka thank you so much.
Thank you.
Beautiful. Wannan bawan Allah yana kaunan Niger ƙwarai, yana kaunan ƙasar shi. Ya zo ya help out, mun samu more understanding situation da website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on ku access resources mu. Sa'an nan kuma kan social media, YouTube na Qibla FM, ku subscribe, mun keep ku updated. Until the next presentation, na ce muku salam.